Damammaki namu wajen ganin mun jawo hankalin matasa. Duk wanda yake bibiyan kafafen sadarwa a yau da safe, mun tashi da wani labari ko wani abu da aka ga ya faru ana yaɗa shi mara daɗi. Kamar yadda aka gani, motar Dangote ɗauke da mutanenmu 'yan arewa, ko ka yi ɓaro-ɓaro ka ce mutanenmu Hausa Fulani, a lokacin da abin da ido ya iya gani, wannan a jihar Edo ne, an fito da mutanen nan, an tara su, an saka musu taya, an kunna musu wuta, gaba ɗaya an ƙona su. Wasu ma kama a wilbaro ake juye su. Sannan abin da idonmu ya gani, mun ga Alƙur'ani rubutun hannu, ƙur'anin da muka fi girmama shi, mu ga an yi shi rubutun hannu, ba ma wasa da shi. To sai muka ga Alƙur'ani, littafin Allah, a ƙasa ana tattaka shi a wannan wurin. Wanda mu abin da muka sani, jihar Edo ko musulmi ba su fi yawa ba, to musulmin da ke jihar Edo suna iya kare musulunci a madadin sauran musulmi. Babu ko shakka ganin Alƙur'ani a wulaƙance, babu shakka bai mana daɗi ba. Babu ko shakka ganin 'yan uwanmu suna ihu suna ƙara a cikin watan azumi, suna neman ceto, amma an ƙona su da wuta, ana faɗin wasu kalamai wanda ba ma ganewa. To wannan yasa ranmu bai mana daɗi ba, kuma ranmu ya ɓaci, kuma matasanmu daga nan arewa sun ta yin maganganu da kiraye-kiraye akan wannan abin da aka yi wa 'yan uwan nan namu. To mu a matsayinmu na jagororin addini, na farko dai za mu yi aiki da littafin Allah, Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Suratul Hujurat ya ce, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da labari, Allah ya ce ku yi bincike. To abinda muka gani bidiyo ne, wala Allah sabon bidiyo ne ko tsohon bidiyo ne, yau ya faru, yaushe ya faru, muna buƙatar bincike kamar yadda Allah ya umarce mu. Wannan abu na ɗaya kenan. Allah ya umarce mu da yin bincike. To abinda ake cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Da wannan muke kira ga gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya, jami'an tsaro kowane ɓangare, muna so a gaggauta bincike na gaskiya da adalci don gano abin da ya faru a jihar Edo na ƙona mutane da aka yi da ransu da lafiyarsu, da kuma wulaƙanta littafin Allah Alƙur'ani ana tattaka shi. Babu ko shakka ba kowane bayani za a yi mana ba game da darajar taɓa daraja Alƙur'ani mu fahimta. Ba za mu ce matasanmu ku tashi ku je ku ɗau fansa ba, ma'azallah, ba haka muke ba. Amma muna so hukuma su sani cewa ranmu ya ɓaci. Abin da muka gani an yi na ƙona mutane da rai a jihar Edo ko kaɗan bai mana daɗi ba, kuma ba za mu yi shiru a kai ba, za mu bi wannan magana keke da keke. Idan aka samu masu laifi, tun daga bidiyo nan ya ɗauke su, an gan su lokacin da suke wannan aiki. Idan jami'an tsaro suka ce ba su iya gano mutanen da suke wannan aikin ba, babu shakka mun san jami'an tsaron Najeriya makaryata ne, domin abu ne a fili ga nan, duk wanda ya ga bidiyon nan za a iya sanin location din, za a iya gano mutanen da suke wannan aikin, kuma ga sauti ga bidiyo ana gani. Bai yiwuwa ni in yi wa'azi a mimbarin Juma'a ka sa a nemo ni, amma wani ya kisan kai karara ka ce baka gano shi ba, ya nuna ba don Allah kake aiki ba. Don haka ba za mu yi sakaci ba, muna kira ga duk wata ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama, kama tun daga 'yan human right da duk wata ƙungiya irin su MURIC, Muslim Right Concern, da dai sauran ƙungiyoyi da ake da su irin su Jama'atu, irin ƙungiyar Fitiyanu, irin ƙungiyar Izala da sauran ƙungiyoyin musulmi gaba ɗaya. Muna kira ga kowane ɓangare ba da nasa gudunmuwa wajen ganin an gano waɗanda suka yi wannan kisan gilla ga 'yan uwan nan namu, kuma a ɗauki mataki a kansu, ba don komi ba, domin muna so Najeriya ta zauna lafiya. Muna sa a yi maganin fitina. Kasancewa mu Hausa Fulani a Najeriya, kai duk Afirka ba wanda ya yawa mu, duk Afirka ba wanda ya kai mu yawa. To amma yadda Allah ya yi mu da kau da Da kai yasa ake zaune lafiya. Idan wannan abin muka ce duk wanda muka fi su yawa za mu kwale su, babu wanda zai ji daɗin zama a ƙasar nan. Wannan abin da aka yi, muna so a yi shi bisa adalci, kada a zalunci wanda ba ya da laifi. Amma waɗanda aka same su da laifi cikin wannan ƙadiyya na kisan kai da muka ga an yi, mummunan kisan kai, a ce ɗan adam da ransa da lafiyarsa a ɗauko shi a wilbaro a juye shi a cikin wuta, yana ƙara yana ihu sai ya fashe saboda bala'in wuta. Wannan abu ne wanda shi kaɗai ya ishe mu bala'i a ƙasar nan. Muna kira ga hukumar tsaron farin kaya ta DSS da ma Inspector General na 'yan sanda gaba ɗaya da jami'an tsaro kowane ɓangare, wannan abin da muka gani ya ɓata mana rai, muna fatan za ku ɗau mataki. Ba ruwanmu da a wace jiha ya faru, ba ruwanmu kuma da a ina ya faru. Abin da ya dame mu shine a gano wa suka yi aikin, a ɗauki mataki a kansu. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, har yanzu muna kira ga al'ummanmu a ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a da kuma yi ma shugabannin addu'a, Allah ka ba su ikon yin adalci. Me yasa muke cewa a yi wa ƙasa addu'a? Babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Idan ƙasar nan ta dame, babu wanda zai ji daɗinta. Don haka muke cewa a yi wa Najeriya addu'a, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Mu ma muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. A ci gaba da yi wa shugabanni addu'a, domin shugaba shi ke riƙe da stiyari na jirgin da muke tafiya a ciki. Idan ya kife, mun kife. A ƙa'ida, musamman aƙida Ahlus sunna wal jama'a, ba a yi wa shugaba mummuna addu'a a ce Allah ya kifar da shi, ba a yi. Don haka muna kira ga 'yan uwa, abin da ya rage na kwanakin nan, mu sanya ƙasanmu a addu'a, mu sanya shugabanninmu a addu'a. Abu na ƙarshe, muna kira ga dukkan musulmi gaba ɗaya a yi ƙoƙari a kyautata zamantakewa tsakaninmu da abokan zamanmu Kirista. Wannan ƙasa tamu Najeriya, akwai musulmi a cikinta, akwai Kirista. Ba su iya koranmu daga Najeriya, mu ma ba mu iya korarsu. Allah ya haɗa mu zama a ƙasa ɗaya a matsayin 'yan ƙasa ɗaya. Muna da masallacinmu da muke ibada gashi, su ma suna da nasu coci da suke tasu ibada. Abin da yake tsakaninmu da su shine zaman lafiya. Zaman lafiya, mu musulunci abin da ya karantar da mu shine zaman lafiya. Mu yi amfani da damar mu, abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba, bi ma'ana Kiristoci, su gani daga wurinmu kyawawan ɗabi'u. Ba za mu ce ba za mu yi kuskure ba, mu masu kuskure ne, amma yana da kyau su ga kyakkyawan hali, musamman lokacin sallah. Mu yi duk abubuwan da za mu iya yi wajen ganin mun kyautata musu da magana, mu yi musu magana mai kyau, mu kyautata musu da zamantakewa. Idan Allah ya hore maka wani abin da kake iya ba su, ka ba su, ai abokan zamanka ne. Babu ko shakka littafin Allah Alƙur'ani cike yake da bayani akan kyautata zamantakewa da waɗanda suke ba musulmi ba, Ahlul kitabi. To mu ma muna kira ga ɗumbin mabiya gaba ɗaya a yi amfani da wannan dama a kyautata zamantakewa tsakaninmu da abokan zamanmu a Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo zaman lafiya a ƙasar nan tamu Najeriya.